Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. A yau dai a ƙasar Najeriya mun wayi gari da mutuwar wani babba fulogi a cikin manya-manyan jigajigan, wato dattijan Najeriya. Wato dai kamar yadda kuke gani, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da aka fi sani da OPEC, wato ƙungiyar ƙasashe, wato ko kuma mu ce haɗakar ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur, wadda aka fi sani da Dr. Muhammad Sunusi Barkido, ya rasu ne bagatatan, wato ba ya auni ba, domin a jiya Talata, kamar yadda muke muku wannan maganar, ya ziyarci fadar shugaban ƙasa da safe, yayin da ya je aka yi masa karramawa ta musamman a bisa al'amura da ya cimma. Dr. Muhammad Sunusi Barkido an haife shi a shekara ta 1959 kuma ya rasu a shekara ta 2002. Ya rasu ne a jiya Talata da misalin ƙarfe 11 na dare. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya sa Aljannatu Firdaus ta zama makomarsa. Mun samu sanarwar ne kai tsaye, wato a shafin shugaban wato ƙungiyar man fetur ta Najeriya, wanda aka fi sani da Mai Mala Kyari. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus makomarsa, ya sa kuma lahirar ta fi masa wannan duniyar, ya sa kuma abin da ya na alkhairi shine abin da zai girba, sannan kuma Allah Ubangiji ya yafe masa ba dan shi ba. Amma dai tabbas an yi rashi gagarumi a Najeriya. Dr. Muhammad Sunusi Barkido ya kai shekara 6 a kan shugaban ƙungiyar OPEC, wato haɗaɗɗun ƙungiyoyi ko kuma ƙasashe masu arzikin man fetur, wanda yake shugabanta, kuma yana dab da sauka, wanda har ya samu karramawa a jiya Talata, wanda ya yi daidai da 5 wato ga watan 7 shekara ta 2022, wanda kuma cikin ikon Allah a daren jiyan, wato misalin 11, rai ya yi halinsa, wanda dai kuma ba wani ciwo ne wanda ma ya kwantar da shi ba, duba da mun sanar da ku da safar ranar Talatar ma, wato ya ziyarci ofishi ko kuma mu ce fadar shugaban ƙasa, inda ya karɓi wata kyauta ta girmamawa, kamar yadda za ku ga gashi nan a hoto na farko daga sama suna gaisa da shugaban ƙasan, yayin da gashi a hoto na ƙarshe daga ƙasa za ku ga gashi nan ga kuma shugaba Buhari a gefe. Wannan dai haka Allah yake al'amarinsa. Fatanmu dai Allah ya sa ya huta. Wannan kuma izina ce musamman ga ma'abota riƙe da madafan iko da mulki, waɗanda suke ganin duniyar gidansu ne kuma su suke juya ta a tafin hannunsu. Wannan yaudarar kai ce, su kuma fahimci cewa Allah shi ke juya al'amuransa a lokacin da ya so. Da zaran ya baka dukiya ko wata dama, to ka sani jarrabawa ce. In kuma lokaci ya yi, ba a duba matsayinka ko kuma waye kai, kira ne kawai za a yi, kuma baka isa ka ce ba za ka je ba, domin baka da wannan ƙarfin ikon. Don haka ya kamata manyanmu, musamman 'yan siyasa da kuma dukkanin manyan 'yan kasuwanmu da kuma manyan fulogan ƙasar Najeriya, su ringa duba mutuwar ire-irensu, su ɗauke ta a matsayin darasi da aya, ba wai sai ta zo kanka ba sannan ka ringa da na sani. Dr. Muhammad Sunusi Barkido yanzu dai ya bar wannan gidan duniya, wanda a safiyar yau ɗin nan da misalin ƙarfe 10 zuwa 11 ake ƙoƙarin yadda za a yi suturarsa a kai shi ga makwancinsa. Wannan fa kenan shugaba ne na wasu manyan wasu ma'aikatu, wato ko kuma ce ƙasashe masu arzikin man fetur, wanda dai kun san arzikin da duniya ke tunƙaho da shi bai wuce a wannan gurbi ba. Wannan yana nuna muku cewa wato duniya dai an same ta, sannan dai idan an yi aiki da abin da aka samu a duniyar ta hanyar da ya dace, to za a dace a gaban Ubangiji. Fatanmu dai Allah ya ji kansa, kuma muna roƙon wannan ya zama darasi, ya zama aya Musamman ga ire-irensa, su tausaya wa talakawa waɗanda suke ji a jikinsu, su sassauta wa malam talaka, masu 'yan kasuwa ne ko 'yan siyasa ne, wajen kayan masarufin rayuwa, wajen gudanar da komai cikin sauƙi, domin talaka yana jin jiki kuma ana ci da guminsa, yayin da wasu suke wawashe arzikin ƙasa suna ɓoyewa a wasu ƙasashe wanda ba ma nasu ba, wanda ƙarshe in sun mutu ba ma iyalansu ba su da yadda za su iya fitar da wannan dukiya. Muna roƙon dai shugabanninmu su hankalta a koda yaushe, su zama masu tausayin talaka, domin in ka tausaya wa mai rauni sai Allah ya ji tausayinka. Amma fa idan ka munana ka zafafa, to kai ma ka sani irin wannan rana za ta riske ka, kuma lokacin ba ka da sauran wani kataɓus face abin da Allah ya ƙudurta